أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu a kusa da nesa, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tibtum wa taba sa'yukum wa manshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Allah as'al an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Ina mana lale da marhaban da kasancewa da mu a cikin wannan karatu namu da muka sana cewa da izinin Allah yau za mu fara ko kuma za mu ci gaba da abin da muka daɗe mun bar, in ce kwanten bashi a kanmu, amma duba da mun samu wannan lokaci, da izinin Allah za mu tattauna tare da ku cikin wannan littafi mai banƙaye mai suna Asiratun Nabawiyya Durusun wa Ibar na Fadilat Ad-Doktor Mustapha Sibai daga nan ainihin wato ƙasa ta Malaysia. Kamar yadda muka faɗa, insha Allahu ba mu da takamaimai lokaci wanda za mu ce ga ƙarfe nawa, ga rana lokaci nawa. Abin yana nan maftuh, ma'ana abu ɗaya yake. Duk lokacin da ka zo ka ga karatu, da izinin Allah ga lambobi nan za a dinga sawa, za ka bibi karatun. Ba lokaci ba ne tabbatacce, duba da abubuwa kamar haka. Na farko, akwai bambanci na lokuta da muke tare da su, musamman tsakanin mu nan Malaysia da nan Nigeria akwai kusan awa 7 a tsakani. To bai zama lalle a ce lokacin da yake munasib da nan zai daidai da na ainihin wato na nan ƙasa ba. Don haka ko da mun yi abun a matsayin live stream, wanda bai samu damar ganinsa a yanzu ba zai iya bibiya, yana nan kamar yadda muka faɗa a ajiye a wannan shafi da izinin Allah. Kai tsaye ba tare da doguwar muƙaddima ba, 'yan uwa, muhimmancin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam dole mu ne mu san shi, dole ne mu so shi san da yake hukuntar da a masa da'a sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da'awar san Annabi sallallahu alaihi wasallam amma kuma baya bin sa, to wannan ba so ba ne, wannan wargi ne, wani abu ne na daban. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce da gaske son ka ga wanda kake so da gaske kake yi, za ka yi masa da'a. Duk wanda yake son wani to zai masa da'a. Don haka yan uwa, yana da kyau mu karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta ta, mu nanata ta, mu sanya ta a waƙi'inmu na yanzu. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da al'umma, ya tafiyar da sahabbansa suka fita daga ainihin wato ƙangi na wahala, ƙangi na abin da ya shafi ƙasƙanci, suka zamo a izza, suka zamo masu buwaya, suka zamo masu ɗaukaka. Annabin dai da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam su ne suka kawo mana wannan addinin har inda muke alfahari da shi zuwa ƙasa tamu. Kuma a lokacin da suka tsinci kansu, sun tsinci kansu lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani mujtama, ma'ana wani society, wata al'umma wacce take gurɓatacciyar al'umma, wacce take fasadi, corruption ta kowane ɓangarori ya cika wannan al'ummar. Amma da haka Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya so ya haskaka duniya da hasken shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Musulunci, Annabi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamo ya malale duniya ga baki ɗaya da gaskiya da adalci da zaman lafiya da amana da riƙon amana da bin daidai da korar zalunci da korar kafirci. Idan har muna da wannan wanda ya zamo abun koyi a gare mu, wanda Allah yake bamu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Idan har muna da irin wannan bawan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. To dan menene har mu dinga cewa muna rarage fa wajen neman way out, wajen neman solution, wajen neman mafita? Mafitar tana nan a cikin sunna tabbatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In na ce sunna, ina nufin karatun sunna da kyau da kuma karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda aka shiga wasu yanayi na kunci, na wahala, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi tare da cikin sahabbai wajen yadda aka yi solution, aka yi solving ɗin waɗannan abubuwan. Dukkanin wasu abubuwa da muke gani muna fama da su a cikin Al'umma mu ta Najeriya ko kuma al'umma musulmi ga baki ɗaya, wallahi muna da halli, muna da mafita. Sai dai wanda ya karanta ya gano a baya ya karanta, wanda kuma ba zai iya karanta ba zai iya karanta ba. Idan ka karanta, to yi ƙoƙari ka ga yaya za mu tabbatar da shi akan ardil waƙi, ma'ana a yanayin yadda muke fama a yanzu. To don haka siyar da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba mu amsa ne da mafita da dukkan wani kunci da hali da al'umma ta tsinci kanta a ciki. Don haka yan uwa, mu dage da karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dage da sanin menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kansa, me yasa ake yakar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi, annabi ne muslihi. Malamai, mu karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin jagoranci nagari. Jagorancin wannan al'umma yana wuyan kan waɗanda suke masananta ne, kuma masana sun haɗa da malamai a ciki. Idan ba mu sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da sahabbansa ba aka jagoranci duniya gabaki ɗaya, zai mana wahala matuƙa mu iya fitar da al'umma lokacin da suke buƙatuwan neman malama. Sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam bangarori ne da dama. Don haka muka zaɓi wannan littafi na Asiratun Nabawiyya Durusun wa Ibar na Fadilat a Doktor Mustapha Sibai. Mun daɗe muna karanta shi, mun gangaro har izuwa ainihin wato a yaƙi na a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jiya na koro abubuwa na yaƙoƙi tun lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 13 da ya a garin Makka, wahala, tsangwama, kyara aka dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka musulunta a tare da shi. Amma wannan bai sa sun bar addini ba, wannan bai sa sun ce sun daina ba, a'a, sai ma ci gaba da gabatar da ainihin wato addinin nan da yaɗa shi inda ya kai. Na haka yan uwa, mu yi haƙuri, mu yi wannan addinin. Babu a yadda ba a bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Kuma kada mu ƙasa a gwiwa mu dinga cewa wai al'ummar mu ba za ta gyaru ba. Babu abin da yake wai yana nan haka yake ba zai gyaru ba, matuƙar mun bi sunnonin ƙawaninu tagyir, ma'ana hanyoyi na abin da suka shafi na gyara. To insha Allahu muna kan hanya. Kada ka damu cewa gyaran a kanka yake. Dasa ɗan ba, yi tarbiya. Wata al'umma in dai ta tarbiyyantu da tarbiyya ingantacciya da aka ɗosano ta daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimta irin sirori wannan da fiqhu sira, to insha Allahu al'umma mu akwai haske, akwai sa rai a nan gaba da izinin Allah. Mu daina ɗauke tsammani, mu daina ganin abin ya gurɓace gaba ɗaya. Duk yadda ya gurɓace, bai kai gurɓacewa yadda aka tsinci kai lokacin jahiliya ba. Amma aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shi kaɗai, na'am, da hasken wahayi da girman annabta. Amma ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza duniya ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, amma kuma akwai sunnarsa, akwai ƙa'idodi na canji wanda in dai mun sallama mun bi su, da izinin Allah maɗaukakin sarki, Allah zai ba mu gyara, Allah zai ba mu canji. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah maɗaukakin sarki baya canza al'umma har sai su sun canza da ainihin wato kansu. To don haka da 'yan uwa, mu dawo cikin wannan karatu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, mu san waye annabinmu, mu san yadda ya kutsa cikin yaƙoƙi, yadda aka isar da wannan addinin musuluncin. Amma yau muna masa riƙon sakainar kashi. Wallahi girmanmu da izzarmu da buwayarmu da ɗaukakanmu tana ƙarƙashin wannan addini ne. A lokacin da muka yi sako-sako, a lokacin da ba mu ɗauke shi da wani komai ba, to a lokacin ne kuma wallahi al'azim za mu ga ƙasƙanci, za mu ga wulaƙanci. Waɗanda muka rena za su zamo a saman mu, waɗanda suke a ƙasan mu za su zamo suke jagorancin mu da makamancin haka. Da haka dole ne mu yi izza, mu yi buwaya da addinin musuluncin mu, mu yi izza da buwaya da sira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To dan haka yan uwa, a cikin littafin da muke karanta wannan, mun gangaro ko in ce mun koro sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin da Aka yi hijira, bayan mun gama da al'ahdul makki, mun gama shi wannan da daɗewa, sannan muka shigo al'ahdul madani, ma'ana da za yin hijira ke da wahala. Shekara ta biyu, kada ku manta, sai ga yaƙin Badar nan, ba don komai ba sai don wai a dasa shi hasken musulunci, amma Allah yaƙi. A shekara ta uku sai ga yaƙin Uhudu nan, a shekara ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara, duka waɗannan shekaru fa wallahi akwai yaƙoƙi da musulunci ya kutsa domin dai a isar da wannan kalima, a isar da wannan saƙo. A yau kai me kai ka isar da wannan addinin musulunci? Wannan ta sa muka zaɓi wannan littafi na Fadilat ainihin wato a Dr. Mustapha Sibai. Duk wani abu waƙi'a da ya kawo, alwaƙa'i'u tarihiyya da ya kawo su, to da izinin Allah yana fitar da al'izat wal ibar wad durus, ma'ana abubuwa da za mu ɗauka na alfano na wa'azantuwa. Saboda menene? Saboda ga abin da ya samu al'umma ta baya, idan daidai ne fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ku koyi da su, idan kuma na gargaɗe ne ku gargaɗu, ku ainihin wato kauce, lita'iyaha udhunun wa'iya. To wannan shine alfano na karatun sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma musamman abin da ya sa muka zaɓi wannan littafi na ainihin wato Siba'i. To yan uwa, mun gangaro in ce sirorin da malam based on abin da ya kawo cikin wannan littafin. Akwai ghazawat na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koki da dama. Mun faɗa akwai a shekara ta biyu yaƙin Badar, shekara ta uku yaƙin Uhudu, a shekara ta huɗu a yaƙin Bani Quraiza, shekara ta biyar, shekara ta huɗu Bani Nadir, shekara ta biyar yaƙin Bani Quraiza, yaƙin ainihin wato Ahzab, Khandaq kenan, da kuma Bani Quraiza, da kuma shekara ta shida aka yi sulhu Hudaybiya, shekara ta bakwai ghazwat Khaybar, shekara ta takwas aka yi ghazwat Mu'ta, da kuma ainihin wato Fathu Makka. To a dai shekara ta takwas ɗin, duk wannan in kun koma karatun baya Malam Siba'i ya tattauna su. To ga gazwatu Hunainin nan a gabanmu. Karatunmu da muka yi, ina jin mun ɗan yi wasu abubuwa akan wannan, amma na zaɓi mu fara daga gazwat Hunain da kuma Tabuka, sai mu je abin da Malam Siba'i ya tattauna dangane da falsafar yaƙin ma a musulunci baki ɗaya. Idan ana biye da ni a cikin wannan littafi, gashi nan Ghazwatu Hunainin. Malam Siba'i yake cewa yaƙin ainihin wato Hunain. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Afwan. Ya ku waɗanda suka yi imani.
Na'am. Ghazwatu Hunain. Malam yake cewa wa kanat fil ashir min Shawwal lisanati thaminati min al-hijrati ba'da fath Makkah bi ayyam, wa sababuha anna Allah ta'ala lamma fataha Makkah li rasulihi ظن زعماء هوازن وثقيف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيتوجه إليهم بعد الانتهاء من أمر مكة، فعزموا على أن يبدأوه بالقتال، فأمروا عليهم مالك بن عوف وهو يومئذ ابن 30 سنة. إزوا قرشي. To mu bi karatun daki-daki domin alfanun mu baki ɗaya. ‘Yan uwa, wannan yaƙin Ghazwatu Hunain shine dai yaƙin da Allah ya labarta mana shi a cikin Suratu At-Tauba idan ba ku manta ba, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an, kamar yadda zamu ji labarin ainihin wato a cikin tafsir al-Baghawi da zamu koro wani abu na ciki da izinin Allah. Malam ya ce yaƙin Hunaini, ‘yan uwa, wa kanat fil ashir min Shawwal, ya kasance a cikin wato 10 ga watan Shawwal, lissanati thaminati min al-hijra, a shekara ta takwas bayan hijira, ba'da fathi Makkata bi ayyam, bayan an yi Fathu Makka da ainihin wato wasu kwanaki. Kenan idan muka duba za mu ga akwai abubuwa da dama da suka faru a shekara ta takwas bayan hijira. A shekara ta takwas, in ba ku manta ba, shine aka yi Ghazwat Mu'ta, aiken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan Mu'ta, aka kashe waɗannan manya-manyan kwamandodi guda uku shekara ta takwas. A dai shekara ta takwas ɗin ne a watan Ramadan, 10 ga watan Ramadan, waɗancan Ƙuraishawa suka warware wannan alkawari, suka je suka taimaka wani ɓangaren da an yi zaman lafiya a sulhul Hudaybiya a shekara ta shida bayan hijira, suka dinga taimaka musu da makamai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je domin ba su kariya. Wannan ne sababin Fathu Makka. Aka yi Fathu Makka a shekara ta takwas ɗin dai bayan hijira. To a dai shekara ta takwas ɗin muna cikin ta har yanzu, a Shawwal Immediately bayan Ramadan, kaga kenan dama ai daga Ramadan sai Shawwal. To a shekara ta 8 a Shawwal, ainihin wato 10 ga watan Shawwal, ba'da fathi Makkata bi ayyam, bayan an yi Fathu Makka da 'yan kwanaki. Wa sababuha an, to sababin wannan Hunain din shine anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, lamma fataha Makkata li rasulihi, bayan Allah maɗaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ci Makka da yaƙi, an yi Fathu Makka, dhanna zu'ama'u Hawazin wa Thaqif, sai shugabannin Hawazin da Thaqif suka zaci cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai tawajjahu ilaihim ba'da lintihai min amri Makka, cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma zai fuskance su domin a je a kammala da su, su jagororin Hawazin da Thaqif, a gama da su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya samu iko a yau a garin ainihin wato Makka. To don haka fa'azamu ala an yabda'uhu bil qital, to sai suka yi shirin ba za su fara ainihin wato yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su fara kai masa farmaki. A tsarin shi falsafar yaƙi kuma, a lokacin da har gwanda kai ka dinga kai wato sumame, a dinga jin tsoronka, ba ana zaman taraƙubi ana jiran me za ka kawo ba. Wannan yana daga cikin wato strategy, istratijiyya, dabarar yaƙi. Ku zamo ku kuke yin hujumi, ba ku ake wa, ba ku kuke difa'i ba. Ma'ana ku zamo ku ne kuke hujumi. Duk wanda yake hujumi, yake attacking, to yana da damammaki da yawa akan wanda yake difa'i, yake kare kansa. A yau ai ko da 'yan ƙwallo ne mana, waɗanda za ka ji an ce an danna su, an yi musu attacking, su kuma wa'yancan suna defensing kansu ne, kaga ai dab ake da menene a kuntata musu. Shi yasa maybe za ka ji ana cewa wato an fi su possession ko wane ne dai gashi nan. To wannan a ɓangaren ƙwallo kawai. To ina ga ɓangaren yaƙi, ina ga ɓangaren rayuwa, ina ga ɓangaren abin da ka sa gaba? A ko da yaushe ka zama kai ne mai hujum, ma'ana mai kaiwa, ba kai ake nema ba. Idan ya zama duka kake karewa ta ko'ina, to wata rana sai ka kasa kare wani, za ka kasa kare wani da zai zo ya maka illa. Ya zama kai kake kaiwa. Shi yasa muka ce za mu dinga tafiya da wannan sira Annabi sallallahu alaihi wasallam da waƙi'inmu na yanzu. Yanzu a Najeriya, shin talakan Najeriya hujumi yake kaiwa ko kuma difa'i yake kaiwa? Wannan tambaya ce ina buƙatar amsansa zuwa wani darasi da izinin Allah. Talakan Najeriya, shin hujumi, attacking yake kaiwa shugabanni na cewa ya gama gamsuwa da abin da aka yi masa, ga abin da yake nema, ga abin da yake nema? A'a, ko kuma difa'i, kare kansa yake ta ɓangaren talauci, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren tsadar rayuwa, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren likitanci, asibiti kenan, lafiya, ta ɓangaren shari'a, ta ɓangaren duk waɗannan shi ake fuskanto shi yana kare kansa ya rasa, ko kuma ya gama gamsuwa da su yana attacking ɗin neman wasu ne bayan ya samu basics abubuwa ire-iren wannan? Amsa tana ga ku 'yan Najeriya, za ku fi ba mu amsa da kyau. To don haka 'yan uwa, don haka fa'azamu ala an yabda'u bil qital, sai suka yi azamar akan bari su je su fara yakar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka jagorantar da Malik ibn Auf, a lokacin shi kuma yana shekara 30. Fa amarahum an yasuqu ma'ahum ila al-ma'arakati amwalahum wa nisa'ahum wa abna'ahum wa mawashihim liyakuna dhalika ad'a ila thabatihim fil qital. To shi kuma sai ya nemi akan su sako, su sanya ainihin wato dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu. Hakan zai sa idan sun yi haka za su fi tabbatuwa a cikin abin da ya shafi yin yaƙi. Me yasa ya musu wannan dabara? A duk lokacin da ka zama engage a cikin wani abu, ka san in an taɓa wani ɓangare kai aka taɓa, to za ka fi yin abin da ikhlasi, za ka fi yin abin da gaske, za ka fi tsayawa ka gyara abin nan da gaske. A daidai wannan gabar, yau da da gaske jagororinmu a Najeriya gyaran ake so, babu wani wanda zai ɗau wani nasa ya ce zai fitar da shi ko dai asibiti ko kuma karatu ko wani abu makamancin haka a matsayinsa na shugaba. Ya zamo ya tsaya ya gyara na gidan. Idan ya gyara na gidan wannan, idan ya ga nasa yana cikin gidan, to sai ya fi tsayawa da kyau domin a gyara na gidan. In asibiti ne, in karatu ne, wallahi sai sun fi tsayawa da kyau a gyara. Wannan shine hikimar Auf, ainihin wato Malik ibn Auf.
Ku gabatar da 'ya'yanku, ku gabatar da dukiyoyinku, ku gabatar da wasu abubuwa naku, zai fi tsayawa, zai fi sawa da kyau ku tsaya domin a yaƙin da gaske. To da haka mu ma a Najeriya, idan da gaske gyaran ake so, yaranku da suke wasu makarantoci, ko da private ne, ballantana na waje, a ku zubo su su je primary school yadda ake gani ga suna a makarantu, sai bayyanar da su da bankaɗe bankaɗen sata da al'umma suke yi. Ku dawo da su su shiga irin wannan. Na tabbata ne imanin in har 'ya'yansu suna irin waɗannan makarantu, wallahi za a gyara. To amma ina, waɗancan komai ɓangaren daban ne, abincinsu daban ne, na talakawa daban ne, tufafinsu daban ne, na talakawa daban ne, makarantarsu daban, ta talakawa daban ne, abin shansu daban, na talakawa daban ne, asibitinsu daban, na talakawa daban ne, jirginsu daban, na talakawa daban ne, motarsu daban, komai akwai ɓangaren an samu gap a tsakani. To ta yaya kuwa ake tsammanin gyara? To don haka kaga anan sai ya umarce su akan fa'amarahum an yasuqu ma'ahum ila al-ma'rakati amwalahum wa nisa'ahum wa abna'ahum wa mawashihim liyakuna dhalika ad'a ila thabatihim fil qital. In dai da gaske gyara ake, to mu yadda mun fuskanci ƙasar da kyau, mu yadda mun fuskanci abin, jagororin a sallama abin da suka mallaka su sanya shi su investing a cikin wannan ƙasa ɗin. Wa qad balagat iddatul muqatilin minhum fi hadhihi al-ma'araka المترقبة ما بين 20,000 إلى 30. ما شاء الله. A lokacin adadin ainihin wato wannan runduna, kamar yadda Siba'i ya kawo a nan, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai su 20,000 zuwa 30,000. Kaga an yi yawa ai, ma'ana an samu adadi mai yawan gaske. Don haka fa'a'lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina ga su kuma kafiran dududu ba su su 4,000 ba a lokacin, 20,000 zuwa 30,000. Wannan muna magana a shekara ta 8 musulunci ya ƙarfi. A lokacin fa ka duba shekara ta 2 bayan hijira, a nawa suka fara? 'Yan ƙalilan ne su 310. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Su kaɗan ne, amma Allah maɗaukakin sarki ya ba su wannan runduna, wannan rinjaye, ga sunan har sun zo yau suna su 20,000 zuwa 30,000. Mu ma a yau gashi nan, ka duba Gaza mana, a yaya suka fara yaƙin? Da babule ne, da aci balbal, da dutse, da kwari, da danko, da kwari da baka, da jani talau. Haka suke firgita Yahuda, haka suke tsorata su, haka suke musu duk abin da suke musu, amma ba su tsorata ba, ba su raunana ba, ba su juya baya ba. Yau ga su nan suna iya harba saruh, suna harba rocket tun daga Gaza zai kalbi Tel Aviv har zuwa tsakiyar zuciyar ƙwariyar ainihin wato Tel Aviv. Imani abin yake buƙata da athiqatu billah, ka tabbatar abin da kake da gaske kake dan Allah maɗaukakin sarki, Allah zai taimaka, Allah ya taimaka mana. Don haka malam yake cewa fa'a'lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azmahu ala al-khuruj liqitalihim. To dan haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi i'lanin, yayi shela cewa zai ainihin wato himmarsa ta a fita domin a je a yaƙe su. Fa kharaja kullum man kana bi Makkata ashabuhu alladhina qadimu ma'ahu fil ma'araka. To da kada ku manta mun ce ai sun taho daga Madina ne zuwa Makka, aka yi Fathu Makka. Su ana wannan Fathu Makka din, su kuma Hawazin suka wannan da Thaqif suke ƙoƙarin cewa za su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda sahabbansa suka fito tare da ma waɗanda suke a tulaqa ɗin nan, ma'ana idhabu wa antum tulaqa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe musu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa babu laifi a tattare da su, ya yafe musu, duk su ma sai suka fito domin a ainihin wato a fita wannan yaƙi. Yanzu sun karɓi musulunci. Duk da akwai almu'allafatu qulubuhum, ma'ana akwai rauni a cikin zukatan, amma dai haka suka ce za su fita ainihin wato yaƙin. Wa man indamma ilaihim ba'da dhalika mimman aslama hadithan, shine ma'ana da wanda ya indimami da su, ma'ana ya shiga cikin su a bayan ya karɓi musulunci a farko farko, ma'ana bayan ya karɓi musulunci an yi Fathu Makka, akwai da yawa waɗanda suka karɓi musulunci, amma su ma suka ce za su fita wannan yaƙi ɗin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, wasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta idza kana fi wadi Hunain kharajat alaihim Hawazin wa hulafa'uha fi ghabshi subh. Ma'ana malam yake cewa to don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi har sai da ya zo wani wadi, wani abin nan wadi wanda yake ake kira na ainihin wato kwazazzabo na Hunain, wanda a lokacin ne kharajat alaihim Hawazinu, ma'ana sai ga Hawazin sun fito wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa hulafa'uha, da ainihin wato mataimakansu a cikin duhun asuba. Fahamala alaihimul muslimun, da haka su ma musulmai sai suka tashar musu, suka yi kansu, fankamashu wan hazamu. Don haka a cikin nan da nan, cikin sauri sai suka yi rauni. Suwa suka yi raunin? Su waɗancan Hawazin da Thaqif sai suka yi rauni, aka raunana su. To me ya faru? Fanshagala almuslimuna bi jam'il ghanaim fastaqbalahum almushrikuna bisiham fanfarata aqduhum. To kaji damuwa. Fanshagala almuslimuna bi jam'il ghanaim. To a farkon fari sai musulmai suka ainihin wato shagaltu da abin da ya shafi jam'il amwal, tattara wato ganaim, afwan, ganimomi, ganin nan da nan ba a yi wata wata ba har mun far musu, tunda ai Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma mai raunin da ba shi da imani. Amma sarkin ƙarfi kaɗan wanda yake da imani zai rinjaye akan sarkin yawan da ba shi da ƙarfin imani. Wannan magana ce mai kyau. To don haka suka zo suka far musu nan da nan, ba a yi wata wata ba, suka yi rauni, suka samu galaba a kansu, kuma suka fara ƙoƙarin ɗibar ganima. Fastaqbalahumul mushrikuna bisiham. To su kuma mushrikai ashe dama target suka yi, don haka nan da nan sai kibiyoyi a sai mashi ta ko'ina suka dinga ainihin wato harbo musu, suka tarwatsa dandazan yawan nan. Wa farra ahlu Makkata wal muslimuna aljudud. Don haka sai waɗanda suke mutanen Makka da sauran musulmi sababbin nan, wanda muka ce a tulaka sababbin musulunta ne, imani bai gama tabbatuwa a kansu ba, wasu ma ba su saba da rugugi da yanayin yaƙi ba, da haka da yawansu suka gudu. Wa baqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thabitan ala baglatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanzu akan ainihin wato wannan alfadari nasa, ya ƙulu yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya, ni ne ɗan Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Malam, annabi sadauki ne, annabi jarumi ne, kwamanda ne ja gaba. Ina maza suke bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke wallahi. Don haka Annabi ya tsaya, aka ci gaba da fafatawa da wasu daga cikin sahabbai irin su ainihin wato Abbas da makamantansu, suka tsaya aka yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana qad ushi'a bainal muslimina anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad qutil. A lokacin ana ta yaɗa rumors, wato kan kanzan ana yaɗa jita-jitan cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam qad qutil, annabi wai an kashe shi. Fa alqa kathirun minhum silahan ya isa, da yawa sai suka wullar da ainihin wato makamansu, tunda ana annabi ya mutu, annabi aka samu rauni. Kwamanda jagora kamar annabi yadda ake gani a ce an kashe shi, gaskiya zukata za su girgizu ƙwarai da gaske. Ba kowane mai imani ba ne cikin sahabban zai daku ya tuna cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ba kowa ba ne zai tuna irin wannan ayar. Dan haka da yawansu suka wular da makamai suka gudu. Walakin na nafara min almuhajirin wal ansar thabatu hawlahu. Malam, sai dai wasu daga cikin muhajirai da ansar, malam, thabatu hawlahu, suka tabbatu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, duk tsanani, duk rintsi, ba su iya barin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta da irin su ainihin wato Nusaibatul Ansariya da mijinta da ɗayanta guda biyu da suka tsaya gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin yaƙoƙinsa. Ya ce duk inda na duba dama da hauni sai na ga wannan baiwa Allah tana yaƙi a gefena, mazansu da matansu kariya suke bayarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai me kai domin ba da kariya wa wannan addini, ko kuma ana haɗa kai a musgunawa addini da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da kai? To don haka wa akhadha al-Abbasu, Sai Abbas, wanda shine Ammil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa kana jahwariyya saut. In aka ce rajulun jahwari, ma'ana murtafi'u saut, mutum mai sauti babba, mai murya babba. To don haka ya kasance mai babban murya. Wa kana jahwariyya saut yunadi fil muslimin. Don haka shi ma sai ya tashi yana kira cikin musulmi akan cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la yazalu hayya, annabi bai gushe ba, yana nan a raye. Allahu akbar, annabi yana nan a raye, ku daina yaɗa jita-jitan ya mutu. Yana daga cikin illa da ake gurɓata wa al'umma tunaninta, a dinga isar musu da yaɗa jita-jita, jita-jitar da ba ta da tabbas. Shi yasa musulunci ya yaƙi jita-jita. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatathabbatu, a wata ƙira'ar ku tabbatar kun bi diddigin bayanan yaya al'amarin yake, saboda kada a cutar da wasu al'ummar da basu ji ba, basu gani ba. Allah maɗaukakin sarki baya son yaɗa jita-jita. A tabbatar da wannan abun yaya yake, shin hakan ne ko kuma ba haka ba. Amma a yau yaya muke a midiya ɗinmu? Kaɗan kake jira shikenan kai ma copy and paste, ka gani haka yake ba haka yake ba, wace jarida ce ta wallafa, duk abin da ka zo kai nasharinsa, ma'ana kai posting ɗinsa, kana nunin ka yadda da shi, kai ma ka yaɗa. In daidai ne kana da ladan, in ba daidai ba ne kai ma kana da kamashin wannan alhaki da za a ɗiba. Ka bi diddigin wannan abin, haka ne ko ba haka yake ba. Al'umma ce bata al'umma ce mu ba al'umma ba ce ta fauda, ba al'umma ba ce ta wato chaos da anarchy. A'a, ana bin tsari, ana bin diddigi. Al'umma ce ta kwanciyar hankali da lumana da menene yake zuwan mata. Ba al'umma ba ce ta fauda, ta hayaniya. Al'umma ce ta hankali, ta jagorantar da nassi da hankali duk abin da ya taso mata. Na haka matasa mu nutsu, mu san me yake mana akwai, ba kowane abu bane muke saurin yayata shi. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. Dan haka aka dinga wannan yaya ɗami a jita-jita, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yazalu hayyan. Fa a'ada ilaihi man kana mudbiran wa takathara almu'minuna hatta istata'u an yantasiru karratan ukhra. Allahu akbar. Dan haka da jin wannan sauti na Al-Abbas, fa'ada ilaihi man kana mudbiran, malam wanda ya juya baya, malam sai gashi ya dawo. Wa takathara almu'minun, malam sai ga mu'mine sun yi yawa, sun haɗu, sun yi dafifi. Wa takathara almu'minun hatta istata'u an yantasiru karratan ukhra. Wannan ya ba su dama har suka sami ikon cin nasara a ainihin wato a mataki na biyu. Nan ka yi imagine, ka kaddara cewa naftarid, Allahu akbar, kai ne kake ake yada cewa wai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi gashi gashi, kuma sai ka jiyo sauti cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa haka bane, yana nan a raye. Wannan yake nuna maka ko da waɗanda suka gudan ba wai gudu bane dan tsoro, ba wai gudu, a'a, ɗimuwa ce malam. Ka riya yadda a ce shugaba sadauki kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suke son sa, yadda muke son sa, ka ji yadda kake son sa, yau a ce Annabi ya rasu, an kashe shi, yaya za ka ɗimauce, ya za ka shiga yanayi? Ba kowa bane zai iya mallakar hankalinsa, ba kowa bane zai iya mallakar maintaining ɗin me ya kamata ya yi, sai ɗaiɗaiku waɗanda suke da kafewa zuciya akan sanin menene ya kamata. Imanin mataki-mataki ne, girma-girma ne. Kuma kai imajin cewa yaya za ka ji cewa gashi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kashe shi ba, gashi nan yana nan, ai sai inda ƙarfinka ya ƙare. Don haka su masu habbai waɗanda ɗin suka tafi suka dawo, aka ci gaba da gwabzawa malam har sai da suka yaƙi wannan ainihin wato a Thaqif da Hawazin ɗin. Wata bi'ahumul muslimuna yaqtulun wa ya'sirun. Don haka musulmai suka bi bayan su, aka dinga kashe su, aka dinga kama su a sauran a matsayin a ainihin wato fursunonin yaƙi. Wa balagat ghanaimul adu mablagan kabiran, aka samu ainihin wato ganima ta wannan makiya ɗin, suka sa ganima ta kai mablagan kabiran, ma'ana mai tarin yawa ƙwarai. Farraqahu awwalan ala almu'allafati qulubuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara rabawa ga Ka duba rabo na adalci na manya na rahama, sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya raba wannan ainihin wato abin da aka samu ga waɗanda suke masu rauni na musulunci, wanda ake lallashinsu, shine min hadithi islam, wanda suka shiga musulunci a farko-farko, ma'ana kai daga baya-baya. Walam yu'ti minha al-ansara shay'an i'timadan ala imanihim wa sidqi islamihim. Annabi bai ba wa mutanen Ansar komai ba, ba don komai ba kuma saboda ƙarfin imaninsu, saboda kuma gaskiyar musuluncinsu. Malam, Al'ansar, wa ma adaraka da su wane ne al'ansar? Su ne waɗanda suka taimaki Annabi sallallahu da a wasu a farko-farkon fari. In za ku tuna lokacin da aka yi hijira, an yi hijira daga Makka zuwa Madina, sun nuna ƙauna, sun nuna mutuntaka, sun nuna dattijantaka, sun nuna abin da a tarihin duniya ba a taɓa irin wannan abin da suka yi ba. Sun imaninsu ya kafu, ba girgiza a imaninsu, haka suke Allah ya so su kasance. Har Allah yake yabansu: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة أولئك الأنصار. Waɗannan su ne Ansar. Allah ya tabbatar da imaninsu, radiyallahu anhum wa radu an. Abin da yasa nake muƙaddima akan wannan, abin da ya biyo daga baya ba wai saboda taɓin imani ba ne, wai ko su ga Annabi bai daidai ba, saboda daga baya kamar Annabi ya fuskanci yanayin jin daɗi a tattare da su. To mu sani abin da ya sa hakan ta faru, sahabbai da muhajirai da ansaru ɗin, mun sha bayani, ba ma'asumai ba ne, dukkaninsu 'yan adam ne. Wato at-taba'i'ul bashariyya, al'awaridul bashariyya, wasu ɗabi'u, abubuwa da suke bujirowa na ɗan adantakan, sukan iya bujirowa annabawa ma, ballantana waɗanda suke sahabbai. Wataƙila wani zai so da an bashi wani abu kaza, amma sai ya ga ba a bashi komai ba. Wataƙila zai iya bayyana rashin jin daɗi a fuska ko makamancin haka. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu zance mai daɗi, zancen da ya tafiyar da dukkanin wannan abin da ake na duniya. Ma'ana a dunkulen zancen, ba za su so a ce kowa ya ɗau dukiya ko ku tafi da Annabi ba, sallallahu alaihi wasallam. Ai a tafi da komai, abin mana Annabi ya fi. Don haka Ansaru na daban ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. وقد نزل من القرآن في هذه المعركة قوله تبارك وتعالى في التوبة. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar a cikin Tauba: laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Wannan shine yaƙin Hunain. Wa kanat hadhihi al-ghazwa آخر معركة وكانت هذه الغزوة آخر معركة ذات شأن بين الإسلام والمشركين. لم يلبث العرب من بعدها أن كسروا الأصنام ودخلوا في دين الإسلام. Malam yake cewa wannan yaƙi da muka gani na Hunain kusan ka ce shine yaƙi na ƙarshe mai girman sha'ani tsakanin musulunci da kafirai da aka gwabza. Lam yalbath al-arab min ba'diha, Laraba ba su ɗauki lokaci ba bayan nan face sun je sun kassara, ma'ana sun kakkarya waɗannan a gumaka ɗin, wa dakhalu fi dini al-islam, suka shiga addini na musulunci, saboda an ci ƙarfinsu, an karya su, a musulunci ya yi ƙarfi a ainihin wato Jazirat al-Arab. Wannan abin da ya zo a cikin wannan kenan. Idan da za ku je cikin Tafsirul Bagawi, a ƙarƙashin wannan ya kawo wata ainihin wato abin da ya shafi wani ɓangare na abin da ya shafi wannan bayani, ma'ana yaƙin Ahzab, afwan, Hunain, da abin da ya faru da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa nasara.
Bayan da sun kasance an fara ainihin wato illata su. Kuma kada mu manta, hakan Allah Maɗaukakin Sarki ya musu ne domin ya kama wasu daga cikin da laifin abin da suka ainihin wato aikata, domin daga cikinsu akwai wanda yake ganin adadinsu ya kai yawa ƙwarai da gaske, in dai wato adadi ne, to gaskiya da wahala a iya cin su da ainihin wato yaƙi. To Allah Maɗaukakin Sarki shi kuma ba a yi masa haka, sai Allah ya ba su wannan abun domin aliyata allamu, domin su ainihin wato fahimci sha'ani na Ubangiji da kyau. Kuma su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na daban ne. Yawwa, Imamul Bagawi ya kawo a cikin nan a cikin tafsirinsa inda yake bayani akan cewa afwan, to shikenan, bari mu ɗauka daga yadda shi ta zo a cikin ainihin wato a tafsirul Bagawi a nan, inda yake cewa: wa kanat qissatu Hunainin ala ma naqalahu ruwat anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama فتح مكة وقد بقيت عليه أيام من شهر رمضان، ثم خرج إلى حنين لقتال هوازن وثقيف في 12,000، 10,000 من المهاجرين و2000 من الطلقاء. قال عطاء: كانوا 16,000. To wannan wani ɓangare ne da zan so mu ɗan ji daga ainihin wato tafsirul Bagawi, yadda shi kuma ya tanawulin kissa ɗin. Yake cewa kissa ta Hunain, kamar yadda marawaita suka rawaito ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fataha Makkata, kamar yadda muka ji Annabi ya buɗe, an yi Fathu Makka, wa qad baqiyat alaihi ayyamun min shahr Ramadan. A cikin ainihin wato Ramadanu akwai kwanaki da suka yi raguwa. Dama mun ce ai 10 ga watan Ramadanu aka tafi, to akwai kwanaki da suka yi saura ana garin Makka. Thumma kharaja ila Hunainin, sai Annabi ya fita domin yaƙar Hunain, liqitali, afwan, ya tafi zuwa wannan wadi na Hunain, liqitali Hawazina wa Thaqif, domin yaƙin Hawazin da Thaqif, fi 12,000. A nan kaga sai ya kawo mana cewa su dubu, ma'ana rundunoni 12,000, 10,000 minal muhajirin, 10,000 daga cikin muhajirai, sannan wa alfani mina atulaqa, waɗanda suke kuma su 2,000 daga cikin atulaqa, wanda duk mun yi bayanin su a cikin na Sibai. A yake cewa kanu 16,000, su 16,000 ne. Sibai kuma in ba ku manta ba ya kawo mana su nawa ne, su 20,000 ne zuwa ma 30,000, duk ana faɗi. Imamul Kalbi yake cewa kanu 10,000, 10,000 ne, wa kanu yawma idin akthara ma kanu qat, a lokacin sun fi yadda suka kasance yawa. Amma ni na fi gamsuwa da fahimtar yadda Imamu Sibai ya kawo ta a can, wanda akwai dalilai da suke nuni akan haka. Wal mushrikuna 4,000, wannan kamar yadda muka faɗa, mushrikan su kuma na Thaqif da Hawazin su 4,000 ne. Wal mushrikuna 4,000 min Hawazin wa Thaqif, wa ala Hawazin Malik ibn Auf. Na'am. A qala rajul, lokacin da runduna biyun suka haɗu, qala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin Ansaru, ma'ana daga cikin mutanen al-Ansar Madina, yuqalu lahu Salama ibn Salama, Salama ibn Salama ibn Waqashin, shi yake cewa lan nagliba al-yawma an qilla, ma'ana ba za a iya cin galaba a kanmu dan karanci ba, ma'ana in dai karanta ke sa a ci galaba, to yau kam yawanmu gaskiya ya fi ƙarfin a ce mun an ci galaba a kanmu. Amma wannan zance fasa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kalamuhu, wannan zance sai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗinsa ba.
Wa wukilu ila kalimatir ar-rajuli, to su kuma suka tafi akan kalmar wannan ainihin wato al'ansar ɗin, al'ansari ɗin, ma'ana ganin cewa gaskiya muna da yawa. Kuma wani lokacin ɗan adantaka takan iya ja mutum ya ga yana da yawa, yana da dukiya, yana da kayan yaƙi, yana da kaza, to sai ya faɗi wata kalmar da Allah zai masa istidraki akan wannan batu ɗin. Wata ruwaya kuma cewa magana ta akan falam yarda Allahu qawlahu, Allah bai yarda da wannan batu nasa ba. Don haka sai Allah maɗaukaki sai aka fara yaƙi, fanhazama al-mushrikuna wa khallaw ani adh-dharari thumma nadaw ya humat as-sawad udhkuru al-fada'iha fataraja'u wa inkashafa al-muslimuna. Ma'ana sai ka ce kamar wani tarko ne, kamar da yadda ya faru a yaƙin wannan shekara ta uku, yaƙin Uhud, in za ku iya tunawa. Su ma ashe da aka fara wannan yaƙi sun kamar wani tarko ne, daga baya kuma da suka shagaltu da ɗiban ganima sai aka fara harbin kibau, da yawa ɗin suka tsere, amma banda Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan dai kusan shine abin da Imamu abin nan ya kawo ta, abin nan Imamu Malam ainihin wato Imamul Bagawi, kamar yadda ya kawo a cikin wannan na tafsiri nasa. Idan muka koma can, wannan kusan shine ƙarshen batu na gazwatu Hunain, wanda aka yi ta a shekara ta 8 bayan hijira. Muka ce an yi ta a 8 ga watan ainihin wato abin nan nawa muka ce 6 ga watan ainihin wato 8 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shekara kai ta 8 bayan hijira, a watan Shawwal, 10 ga watan Shawwal, al'ashir min Shawwal lissanati thamina, aka wannan yaƙi na Hunain. Daga ƙarshe dai Allah maɗaukakin sarki ya ba wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara, suka zamo masu nasara da ganima, kuma su ma Ansaru suka gamsu da wannan rabo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a matsayin annabi nasu ne, a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da su a ko da yaushe. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fahimtar sunnarsa. Idan za mu zo gaba insha Allah, karatunmu na gaba za mu tashi akan gazwatu Tabuk, yaƙi na Tabuka, da kuma ad-durus wal idhat da muka ji da izinin Allah malam ya tattauna a ciki. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.